Ba yanda za a yi ƙasa ta zauna, gara Najeriya ta tashi akan ana zagan mana annabi. Wallahi tallahi gara mu zama 'yan gudun hijira, domin ba mu da wani amfani a duniya. Wallahi gara a ƙona gidajenmu.
Kafin mu kira malami na gaba, zan kira Gwani Aliyu Kurna ya zo ya yi mana bakan damiyan nan tasa ta bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya sake girgiza mu cikin waƙe, mu sake jin wane ne ma'aiki. Kamar yadda malami mana cikin karatu, shi ko Gwani Aliyu Kurna zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin mai cikin baitoci da aka shekara kusan 30 ana gaya wa mutane, mutane kuma suna karantuwa kuma suna wazantuwa da wayannan kalamai masu daɗi. Malam, Allah Ubangiji maka tawfiki, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Za mu shurare ka mu ji bakan damiyar nan taka ta suna, sai mu kashe kunnen mu shurara mu ji.
Ƙara salati gun manzan da ka bai wa saƙo, har da alayensa gaba ɗaya masu kyauta ba roƙo, har da masu habansa waɗanda suka shiga saƙo-saƙo, don su kai saƙon musulunci sun kasha fafatawa. Mun shigo wani zamani da abubuwa suka lalace, na ga al'ummar manzo da yawansu yau sun ɗimauce, don hakan wasu sun ba zama kowa yana neman dace, sai ya zam wasu gun neman dacen suke da ruɗewa. Sai na ce a cikin raina ai ya kamata na yi waƙa, in bayani kan hanya mai kyau guda ɗaya miƙaƙƙa, in kiran jama'a da mu taru mu rirriƙe wannan sarƙa, wadda duk tsananin nauyin markanta ba ta tsinkewa. Zan yi waƙar ne a nutse ba wai bisa hargowa ba, ba rawa ba tafi dan ba waƙa ce ta siyasa ba, ba kiɗa a ciki dan ni ban ɗau kiɗa addini ba, don kwa zanyo ne dan Allah ba na neman burgewa. In muna fatan Allah ya fitar da mu halin kaka, duk ma'aje sarranmu ko mu zo mu ɗau sunna murka. Dukkaninmu ya zamto mun bai annabi na malauka, yanda ya yi mu ma haka zami kar muke cancanzawa. Annabi ya kawo saƙon Rabbi cif ba tauyewa. In kana neman dace ka bukar ka zauna kagowa. Shi fa addinin musulunci bin umarnin Allah ne. Duk abin da mutum zai to sai ya zamo mai tushe ne. In fa har aiki ya zamanto ƙirƙirar wani mutum ne, dufa wanda ya yi shi haƙiƙa Rabbi baya karɓawa.
Tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Asasi na shari'ar musulunci dai ƙur'ani da sunna ne, don hakan bin sunna ma tamkar biyar ƙur'ani ne, don kwa sunnar annabi ta yi mana fassarar ƙur'ani ne.
Ba a bambanta su, wanda kwa yayi hakan bai dacewa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Rabbi bai karɓar aiki sai in umarnin Allah ne, ko umarnin Allah ne sai in fa mai ikhlasi ne, ko akwai ikhlasi sai in ya zamo bisa sunna ne, in ya saɓa wa sunna to Rabbi baya karɓawa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Ni abin da nake so in nuna wa dukkan mutane, bin littafin Allah da hadisai na annabi tilas ne, amma hadisin annabi sai in ya zamo fa sahihi ne. In hadisi ya inganta fa babu damar saɓawa.
Bin tafarkin manzan Allah shi
In hadisi ya inganta ka san farilla ne bin shi, karkace ai hadisin madhabar mu ba ta riko da shi. Wanda ya yi haka to a cikin halaka yake san sakan shi, dan hadisin annabi shine ke gaban dukkan fatawa.
Bin Allah shi kaɗai ne.
Hakikanin san Allah ma bin annabi ne domin ku sani. Duba kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kuna san Allah to ku bi annabi, in ji Rabbani. Sai Allahu ya so ku, dukan zunuban ku zai ki yafewa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Masu waƙa ko da'awa lallai ku lura ku tantance, yi wa manzan Allah ƙarya ƙatuwar fa masifa ce. Don hakan ko hadisi sai in ya zamo ingantacce, za a danganta shi ga annabi don kawai fa kiyayewa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Masu bege da ku fahimta san Rasulu biyayyarsa, dan yabon wasu nai ne dan neman su ya cimma bukatarsa. Dukkanin mai san manzo to sai yabo ya bi sunnarsa, sai ya bar yin abubuwan da Rasulu yake hanawa.
Tafarkin manzan Allah shi dacewa.
Su mawaƙa dama Allah ya faɗa mana halinsu, ya faɗa cewa ruɗaɗɗu ne kawai fa suke su. Dukkanin wani loko kutsawa suke yi su sakansu, sai su dinga faɗin ma abubuwan da ba sa aikawa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Gun yabo ko zargi sai fa suke faɗin duka sarransu, sai su ƙetare haddi domin tabbatar da bukatarsu. Sai fa wanda suka yi imani sun ka kyautata aikinsu, sun ka taimaki addini, suka ambaci Allah da yawa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Annabi ya ce kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ƙi.
Sai aka ce, ya Rasulallah, shin wai kwawa ne ne zai ki? Sai ya ce, mai bina ya shiga wanda ya saban yaƙi. Ka gabin sunnar manzo shi ne tafarkin dacewa.
Tafarkin manzan Allah shi ne dacewa.
Imamu Maliku, Allah jikansa, ya faɗa ya nanata, abinda ya gyara farkon al'umma shi ya gyara ƙarshenta. Don hakan ‘yan uwana, ku zo mu ɗau tafarkin magabata, don kwa hanya ce miƙaƙƙa wadda ba karkacewa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Ga hadisin annabi wanda hakikanin ya inganta, mai riko fada sunnata yayin saɓanin al'ummata, zai zamanto tamkar wanda ya damƙi garwa shi na wuta. Shi ya sa ko yau mabiya sunna ake tozartawa.
Bin tafarkin manzan Allah shi kaɗai ne dacewa.
Bakan damiyar sunna ta Aliyu Rabiu Kurna na kira, sunan waƙar wadda na yo dan gargaɗi sannan da kira. Baitukan waƙar 79 na yo in kun lura, duk yawanci aya da hadisai nake fassara.
Tafarkin shi kaɗai ne.
Ashe dama can akwai manyan manyan sha'irai, shu'ara sunna. Muna nan muna jin shu'ara sunna suna gaya mana manzon Allah da ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A cikin waƙar malam ya fassara mana wata aya da Allah subhanahu wa cewa, Allah yake cewa wa shu'ara wa tabi'umul gawu, watan duk mawaƙin da yake kira amma baya bin abubuwa na Qur'ani da hadisi, yake shiga loko-lokon da bai dace ba, wato wannan ya shiga kenan, ya shiga layi na shaidanu, sai da wanda suka yi imani suka kyauta ayyukansu. Ashe yin waƙe da Ƙur'ani da hadisi don a karantar da mutane bai saba wa sunna ba, kuma ahlus sunna suna maraba da wannan kuma suna irin wannan aiki. Shi yasa mai waƙe na farko shi ma ya karanta mana yan waƙensa, kuma sannan ya gaya mana waye manzon Allah. Sannan malam mai karatu ya shi ya sake gaya mana manzon Allah da ɗabi'unsa cikin karatu. Sannan malam Aliyu Kurna zo sake waƙe mu, ya gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu dai kafin na kira malami na gaba, zan kira Malam Shaibu Ɗorayi, shi ma ya zo mu ji nasa basirar da baiwa da Allah subhanahu wataala ya yi masa akan yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kira kuma zuwa ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam Shaibu Ɗorayi, muna maka maraba da zuwa, muna fatan Allah Ubangiji ya baka dacewa kuma abin da za ka faɗa.
Na haka kowa ya buɗe baki tunda ana magana ne akan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka amshin waƙar shine musulmai ku zo mu riƙe sunna.
Musulmai ku zo mu riƙe sunna.
Musulmai ku zo mu riƙe sunna.
Shikenan.
Musulmai ku zo mu riƙe sunna.
Zo mu riƙe sunna.
Musulmai ku zo mu riƙe sunna.
Musulmai ku zo mu riƙe sunna.
Da sunanka Allah zan fara, yawan da ya yi wuta ya yi aljanna.
Musulmai ku zo mu riƙe sunna.
Gwani masanin komai Allah wanda ya yi mutum kuma ya yi jinna.
Musulmai ku zo mu riƙe sunna.
Ta'ala Abun bautawa ta kai na riƙa ka zaman junna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Ka kare mu sharrin zamani, ka tsame mu daga cikin fitina.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Idan banda kai waye Allah za ya karya mulkin Fir'auna?
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Ka tserar da Sayyidina Musa da ɗan uwansa Annabi Haruna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Ka bai wa ƙasa ikon haɗiye mai dukiyar nan Ƙaruna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
A kai wani ƙaƙƙarfan ƙato, kai wani shi kuma rarrauna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
A kai wani sarkin surutu, kai wani san baya magana.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
A kai wani mai haɗiyar lauma, kai wani shi sai ya tauna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
A kai wani mai siffar kuka, kai wani mai siffar murna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
A kai wani ɗanta mutum bid'a, kai wani ɗanta mutum sunna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Idan aka ce masa ga sunna ta Annabi, san baya murna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Ka ƙara salati ya Allah ga farin jakada manzona.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Da alaye da sahabbansa da duk wanda ma ke bin sunna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Irinsa Abubakari, Umar ko Aliyu ko ɗan Affana.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Da tabi'ai da wanda suke bin su da duka malaman ahalus sunna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Ta'ala ka ƙaro marmabiya, bid'a ta zam khabarul kana.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Ilahu ka huci zukatan duka wanda ya ji zafin waƙe na.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
A kadda ku ɗauka na yi waƙar gadon zuciyar wani ta yi ƙuna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Nufina na yin wannan waƙar shine na faɗi dalilaina.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Da yasa nake son nai koyi da Annabi ga kuma shehunna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Domin ina ƙaunar Allah ya sani cikin ahalus sunna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Mai tambaya watakila ya ce su wane ne ahalus sunna?
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Idan aka ce ahalus sunna, dakata ka ji su abokina.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Mutane ne mabiya manzo a komai su ahalus sunna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Gama ko ibada ce za su yi sai yadda Annabi ya nuna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Ba a mafarki su mai da shi kamar nassi, sai sun auna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Da ayoyin Alƙur'ani ko kwa da mizanin sunna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
A komai suna taka tsantsan don kar su je su shige gona.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Aƙidojin ahalus sunna gaba ɗaya ba wata mummuna.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
Ni da kace na bi shehunna, ƙwara kace na bi manzona.
Musulmai, ku zo mu riƙe sunna.
A dan kar ku Ce mini balla da biba, ni za na ba ku dalilai na. Mafarkin Annabi ba ƙarya da kokwanto a na shehunna. Annabi san baya ƙarya, kowane shehu ƙwaya ɗana. Wa za ya ƙwacen ɗawisu ya bani jaɓa wai kuma na yi murna? Ka cuce ni idan ka kwatanta sandan kama da takobina.
A nan gurin nake so, kafin na kira malami na gaba, nake yin maraba da zuwan limamin Bacirawa, Malam Tukur Muhammad Bacirawa. A wannan guri muna da na'ibin masallacin Manarul Huda, Malam Haruna Muhammad. Muna da kuma Malam Salisu Umar Rijiyar Lemo, watan kwamanda kenan na Hisba na sa wannan fage. Sannan muna tare da Malam Aliyu Kurna, shine wanda ya mana wake, masu limamin masallacin Umar bin Abdulaziz. Sannan akwai Malam Suleiman Dahir, na'ibin masallacin Umar bin Abdulaziz, Katsinawa kenan. Muna tare da Malam Usman Mai Dubun Isa. Malam Usman Mai Dubun Isa shi ma zai zo shi ya gaya mana ma'aiki cikin waƙensa, ya zaburar da mu. Saboda haka wanda yake son ya ji baki a ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bakin Mai Dubun Isa, sai ya shaurara. Shi ne yake cewa wai saki kowa, ƙyale kowa, ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san babu wani masoyin Annabi da zai yi gaba da wannan baitin. Duk wanda ka je shi ya yi gaba da wannan baitin, saki kowa, ƙyale kowa, kama manzon Allah. Ina tsammanin ai sai dai muke manzon Allah. Duk girman ka ba kai manzon Allah ba. Eh, shi ya saka Malam Isra yake cewa ne ka bar dukkan wata magana ta kowane mutum ne, ka ɗauki maganar wa? Ka ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu ahlus sunna kullum mun fifita manzon Allah akan kowane mutum a duniya, akan kowaye a duniya. Kuma a kayansa ne muke sai da jininmu, a kayansa ne muke yadda mu rasa rayuwarmu. Akan wa kenan? Akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To dole wanda zai zo ya ce a bi shi a bar manzon Allah, to ai dan gangan ne ko?
Na gaske.
Wani abu na gaske shine wa? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine kai Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah kun shirya. To Allah subhanahu wataala, muna roƙonka ka taimake mu, ka ɗora mu akan bin hanyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu muna tare da Malam Ahmad Kadawa, watan goma kwamanda na Hisba na Ungogo, malami jakadan Allah, malami masanin Allah, mai son kullum ya ji an faɗi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam, muna maka sallallahu alaihi maka barka da wannan lokaci. Akwai limamin masallacin Tanki, shine Alarama Mustapha. Muna muku duk addu'a da fatan alkhairi. Ina nan a bayana akwai wani bijimin malami, Malam Abdulrazzaq Ibrahim, shine limamin masallacin Seven Sisters da ke cikin garin London, cikin birnin London. Shine limamin wannan masallaci. Shi wannan masallaci na birnin London da aka ce Seven Sisters, watan kan hanyar ce sunanta Seven Sisters, to sai aka samu masallaci a gun. Shine masallaci guda ɗaya tilo wanda musulmai Hausawa na Najeriya da musulmai Hausawa na Ghana da musulmai Hausawa na duk duniya suke gadara da shi a birnin London. Wannan ganan malamin shi ne limamin wannan masallaci, kuma shi ne malami guda ɗaya da masallacin Central London ya yadda cewa ya riƙa karantar da musulmai Hausawa a cikin wannan masallaci duk sati. Haka yake karantar da mutane sau biyu a cikin sati, Asabar da Ladi. Haka Hausawa mu suke haɗuwa a wannan wurin a karantar da su. Idan an samu wani bakon malami daga Najeriya ko daga Ghana, Yakan ba shi lokaci ya zo shi ya karantar da mutane addini. Ni ma ya bani ba sau ɗaya ba sau biyu ba, in taso daga Glasgow in zo ni gurin na karanta, sannan sake komawa Glasgow. Allah saka da alkhairi. Shi ma insha Allah ga mutane za mu ba shi dama ya ce wani abu. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira babban shehin malami, malami basaraki, shine Malam Dr. Abdulkadir Sale Kazaure. Allah ya saka muku da alkhairi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah maɗaukakin sarki ya tara mu a wannan yammaci, a wannan gida mai albarka, gidan Alhaji Abubakar ɗan gaske. Allah ya Abubakar Sadiq ɗan gaske, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsa. Wannan gida Allah ya ƙara masa albarka, zuriyar wannan gida Allah ya mata albarka. Kuma mun haɗu ne domin tattaunawa akan wani maudu'i mai matuƙar mahimmanci a rayuwa, shine sanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ni abin da nake so na ɗan yi tsokaci a kansa shine haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a kanmu. Manzon Allah yana da haƙoƙi a kanmu, yana da kyau mu san haƙƙin manzon Allah a kanmu. Kafin mu san haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a kanmu, wane ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam? Annabi shine Muhammad, Annabi shine Ahmad, Annabi shine Mahi, Annabi shine Hashir, Annabi shine Aqib, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari ya fitar, hadisin Jubair ibn Mut'im, yake cewa na ji manzon Allah yana cewa inna li asma. Manzon Allah ya ce ina da sunaye, ya ce ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Mahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufr, ya ce wa ana al-Hashir alladhi yuhsharu an-nas, alladhi yahshuru an-nas, ya ce alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, ya ce wa ana al-Aqib. Waɗannan duk sunayen manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma sunayen manzon Allah waɗanda suka fi shahara su ne sunaye guda biyu. Na farko shine Muhammad, na biyu shine Ahmad. Shi yasa al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala yake cewa faɗin Allah ta'ala ya ati min ba'd ismihi Ahmad, ya ce abin da Imam al-Bukhari yake nufi yana nuna mana cewa waɗannan sunaye guda biyu su ne sunayen da suka fi shahara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Muhammad da Ahmad. Yace amma mafi shahara daga cikin waɗannan sunaye guda biyu shine Muhammad, domin shine sunan da ya maimaitu a gurare da dama a cikin Alƙur'ani. Wa damma ila husman nabi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, ya ce wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Alqadi Iyad rahimahullahu ta'ala yake cewa manzon Allah sunansa Ahmad tun kafin ya zama Muhammad. Da Allah maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sai ya samu wannan suna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ne wanda ba a yi irinsa a duniya ba, kuma ba a yi irinsa a lahira ba. A duniya babu kamarsa, a lahira ba za a yi kamarsa ba. A manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam babu wani abin halitta a duniya, babu wani ɗan adam a duniya da Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake dukkanin wata gaba daga cikin gaɓoɓin jikinsa, Fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manya-manyan gaɓoɓin jikin ɗan adam guda bakwai ne. Sai da Allah ya bi waɗannan gaɓoɓi ɗaya bayan ɗaya ya tsarkake su ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah ya tsarkake harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ma yantiqu anil hawa. Allah ya tsarkake ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce allamahu shadidul quwa. Allah ya tsarkake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma zaghal basaru wa ma tagha. Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a. Allah ya tsarkake ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce alam nashrah laka sadrak. Allah ya tsarkake ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa rafa'na laka dhikrak. Allah ya dunkule manzon Allah gaba ɗaya ya tsarkake shi, ya ce wa innaka la'ala sallallahu alaihi wasallam. Wani ɗan adam ne Allah maɗaukakin sarki ya masa irin wannan tsarkakewa? Qatada Ibnu Da'ama rahimahullahu ta'ala ya ce rafa Allahu ta'ala dhikrahu fi dunya wal akhirah. Ya ce Allah ya ɗaga ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duniya da lahira. Ya ce falaisa hunaka khatibun wala mutashahhidun wala sahibu salatin illa yunadi biha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce babu wani mai salati, babu wani mai kalmar shahada, babu wani liman mai huɗuba, babu wani ma'abucin ambato, idan ya ce ashhadu an la ilaha illallah sai ya ce wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Arsalahu Allahu bashiran wa mubashiran wa nadhira. Allah ya aiko shi mai bishara, mai shaida, mai gargaɗi, wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ambaci sunayensa a gurare huɗu a cikin Alƙur'ani dan a san shi, dan Allah maɗaukakin sarki ya ba da labarinsa. Guri na farko, Muhammadun Rasulullah. Guri na biyu, wa ma Muhammadun illa rasul. Guri na uku, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Guri na huɗu, wa aminu bima nuzzila ala Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ya bayin Allah, manzan Allah yana da haƙoƙi a kanmu. Daga cikin haƙƙin manzan Allah a kanmu shine wajibi ne mu imani da shi, mu yadda, mu ƙudurce a zuciyarmu, mu furta a bakinmu cewa Allah ya aiko wani bawan Allah da ake kiransa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wata uwa da ta taɓa haihuwa irinsa a duniya, kuma har a tashi alƙiyama ba wadda ta isa ta haifo irin shi. Ranar tashin alƙiyama Annabi Musa yana cewa lastu laha, Annabi Nuhu lastu laha, Annabi Ibrahim lastu laha, Annabi Adam lastu laha, Annabi Ismail lastu laha. Manzon Allah yana cewa ana laha, ana laha, ana laha sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. A filin alkiyama shi za a saurara, ba wanda Allah zai saurara in ba shi ba. Shine zai je ya fada a gaban Allah, ya yi sujjada, ya yaba Allah, ya yi bambadanci, ya yi wa Allah kirari, ya ambaci Allah. Allah ce ya Muhammad irfa ra'sak, irfa ra'sak. Kowa ya yi shiru, annabawa suna cewa ba za mu iya ba, ba mu kai ba, muna ta kanmu. Amma ce ya Muhammad irfa ra'sak wasal tu'ta washfa sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wajibi ne mu imani da shi, mai masa bi. Allah ce fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna. Ku yi imani da shi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah da hasken da aka sauka shine Alqur'ani. Imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Abu na farko, tasdiquhu fi ma akhbar. Duk abin da manzon Allah ya ba da labari kai da gaskiya ne. Matukar wannan abin ya tabbata daga manzon Allah ne, kai da gaskiya ne. Hankalinka ya ɗauka, bai ɗauka ba, tunaninka ya kai, bai kai ba, ka gane, baka gane ba, ka miƙa wuya manzon Allah gaskiya ne abin da ya faɗa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Abu na biyu, ta'atuhu fi ma amar. Yi wa manzon Allah biyayya a cikin dukkanin umarni. Duk abin da manzon Allah ya ce ayi, ka yi. Duk abin da manzon Allah ya ce a bari, ka bari. Kana so, baka so, Ka yadda, baka yadda ba, ka amince, baka amince ba, ka bi manzon Allah, ka bi umarninsa, ka nisanci abin da manzon Allah ya hana. Abu na uku, ijtinabu ma naha anhu wa zajar, nisantar abin da manzon Allah ya hana da kuma gudun abin da manzon Allah ya hana. Abu na huɗu, Allah ya ubada illa bima shara, kar a bauta wa Allah da komai sai da abin da manzon Allah ya shar'anta. Kar ka bauta wa Allah da wani abu sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo maka da shi. Wannan haƙƙin manzon Allah ne a kanmu. Duk wanda bai yarda da wannan ba, bai soke wannan haƙƙi na manzon Allah ba. Haƙƙi na biyu a kanmu na manzon Allah shine soyayya. Wajibi ne mu so manzon Allah. Duk wanda baya son manzon Allah yayi asara. Duk wanda baya son manzon Allah halakakke ne. Duk wanda baya son manzon Allah tsinanne ne. Duk wanda baya son Allah lalatacce ne. Duk wanda baya son manzon Allah mutumin banza ne. Duk wanda baya son manzon Allah fajiri ne. Duk mai son manzon Allah dan aljanna ne. Allah ya haɗa mu a gidan aljanna gaba ɗaya. Kuma son manzon Allah wajibi ne. Allah ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-fasiqin. Wannan ya nuna duk wanda baya san manzo Allah fasiki ne, fasiki ne. Shi yasa ka saki kowa, ka bar kowa, ka kyala kowa, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce idan har iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyoyin da kuka samu da kasuwancin da kuke jin tsoron asararsa da gidaje wanda suke baku sha'awa, idan su suka fi soyuwa a gare ku daga Allah da manzan Allah da jihadi, to ku saurara har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Kuma lalle Allah baya shirye da mutane da suke fasikai. Hadithi ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Muslim, manzan Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Manzan Allah ya ce imanin ɗayan ku baya ingantuwa, imanin ɗayan ku baya tabbata, ɗayan ku bai zama mumini ba har sai na kasance na fi soyuwa a gare shi daga ‘'ya'yansa da iyayensa da mutanen duniya gaba ɗaya. A lokacin da ka ji kana son ɗanka fiye da annabi, baka da imani. A lokacin da ka ji kana son iyayenka fiye da annabi, baka da imani. A lokacin da ka ji kana son matarka fiye da annabi, baka da imani. A lokacin da ka ji kana son malamanka fiye da annabi, baka da imani. Sai ka gabatar da soyayyar manzon Allah fiye da soyayyar kowa, sannan imaninka zai cika. Menene alamar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abu na farko, fifita soyayyarsa sama da kowa. Fifita soyayyarsa sama da kowa. Abu na biyu, yawan ambatansa. Abu na uku, shauƙi da san haɗuwa da manzon Allah, shauƙi da san ganin manzon Allah, shauƙi da san kaiwa manzon Allah ziyara sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu shine yawan ambatan sirarsa, karanta tarihinsa, labarinsa, rayuwarsa, gwagwarmayarsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Manzo Allah na cewa ma min mu'minin illa wa ana aulan nasi bihi fi dunya wal akhirah. Manzo Allah ce babu wani mumini sai na zama ni na fi soyuwa a gare shi duniya da lahira, sai na zama ni na fi cancanta a gare shi duniya da lahira, sai na zama ni na fi zama abin ƙaunarsa duniya da lahira. Wannan shine abin da yake da alaƙa da haƙƙin manzon Allah a kanmu, shine soyayyarsa. Haƙƙi na uku daga cikin haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kanmu shine biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kayi biyayya ga maganganunsa, kayi biyayya a cikin ayyukansa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ce wattabi'uhu la'allakum tahtadun, ku bi manzon Allah tabbas za ku shirya. Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi, Allah ya kare yadda a gare shi. Manzo Allah na cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Kila wa man ya aba ya rasulullah, suka ce manzon Allah waye zai ki? Manzo Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna, wa man asani faqad aba, wanda ya saba mini shine wanda ya ki.
Ashe in kana neman aljanna, sai ka yi wa manzan Allah biyayya sau da ƙafa, ka bi shi a cikin maganganunsa, ka bi shi a cikin ayyukansa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haƙƙi na huɗu daga cikin haƙƙoƙin manzan Allah a kanmu shine girmama shi da karrama shi da mutunta shi da ɗaukaka shi da darata shi fiye da kowa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yana daga cikin girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine girmama sha'aninsa, girmama al'amarin manzan Allah, girmama sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da ya fito daga manzan Allah, ka girmama shi. Shi yasa mun ga sahabbai suna rigima akan yawun manzan Allah, suna rigima akan ruwan alwalan manzan Allah, suna rigima akan gumin manzan Allah, suna rigima akan majinan manzan Allah, saboda duk waɗannan abubuwan suna da albarka, saboda sun fito ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da ɗaya daga cikin sahabbai sai suka shiga wata gona daga cikin gonakin Madina. Suna shiga wannan gona suka zauna suna hutawa, sai ga wani raƙumi ya fito a guje, yana zuwa gaban manzan Allah, kawai sai turus ya tsaya, sai ya ɗaga ido ya kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kallon manzan Allah sai sun kuyi da kansa, sai raƙumin ne ya dinga zubar da hawaye, ya fara kuka a gaban manzan Allah. Manzan Allah sai ya tashi ya je ya dafa tozon raƙumin nan, yana shafa shi, yana shafa bayan kansa, har sai da raƙumin nan ya daina zubar da hawaye, har sai da raƙumin nan ya yi shiru ya daina zubar da hawaye. Manzon Allah sai ya ce, aina sahibu hadal jamal, wane ne mai wannan raƙumin? Sai ga wani saurayi matashi daga cikin matasan aljanna ya zo ya ce, ya Rasulallahi ana, manzon Allah ni ne, wannan raƙumin nawa ne. Sai manzon Allah ya ce da shi, ala tattaqillaha fi hadhihi albahima, ba za ka ji tsoron Allah akan wannan dabba taka ba? Ya ce, fa innahu shaka ilayya, fa innahu shaka ilayya, ita wannan dabbar ta kawo ƙaranka wajena, wannan raƙumin naka ya kawo ƙaranka wajena. Wai raƙumi ya san wane ne manzon Allah, raƙumi ya san ina ake kai ƙara, raƙumi ya san wane ne mai tausayi. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Raƙumi ya san wane ne manzon Allah, amma kaga mutane suna wasa da manzon Allah, suna rena manzon Allah, suna wulaƙanta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Raƙumi ya san wane ne manzon Allah, ya ce fa innahu shaka ilayya, ya kawo ƙaraka gurina, annaka tuji'uhu, cewa kai baka bashi abinci, baka bashi abinci. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine manzon Allah. Dabba ta san girman shi, ta san wane ne shi, ta san kimarsa, ta san darajarsa. Amma kaga mutum ya tsaya yana wasa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa tawqiruhu, ya ce girmama manzon Allah, ai tu'azzimuhu, ku girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace girmama manzon Allah ya zo a cikin suratul Hujurat, ayoyi guda 5 na farkon suratul Hujurat, dukkaninsu Allah yana girmama manzon Allah ne. Allah yana gaya mana yadda za mu ladabi ga manzon Allah. Allah yana gaya mana wane ne manzon Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiyun alim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'azim. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khairun lahum wallahu ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ce ya ku masu imani, a hirɗinku, a hirɗinku, kar ku shiga gaban manzan Allah. Manzan Allah ba abun wasa ba ne. Kar ku shiga gaban manzan Allah, kar ku shiga gaban Allah, kar ku shiga gaban manzan Allah. Yace ku shiga taitayinku, lalle Allah mai ji ne masani. Yace kar ku daga muryar ku sama da muryar annabi, kamar yadda kuke daga murya ga junanku, kamar yadda kuke daga murya ga junanku. Manzan Allah ba abun wasa ba ne. Yace wallahi aikin ku zai lalace ba ku sani ba. Taɓa manzan Allah rusa aiki yake.
An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yanzu aikinka zai lalace, aikinka zai rushe gaba ɗaya. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Waɗanda suke kankantar da kansu gaban manzon Allah su ne waɗanda Allah ya sanya musu tsoron Allah, ya jarrabu zukatan tsoron Allah. Haka Allah madaukakin sarki yake ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mujahid rahimahullahu ta'ala yake cewa amarahum an yad'uhu ya Rasulallah. Allah ya umarce shi su kira shi ya Rasulallah. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ba inda ya taɓa kiran sunan manzon Allah ƙwaro-ƙwaro. Dukkanin annabawa Allah yana kiransu, ya ce ya Muhammad, ya Nuh, ya Hud, ya Salih, ya Musa, ya Isa, ya Ibrahim. Amma da ya zo kan manzala sai ce ya ayyuhar rasul. Bai ce ya Muhammad ba, bai ce ya Muhammad ba, bai ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi. Shine ma'ana wa dammal ila husman nabi ila ismihi. Allah ya raba sunan shi a jikin, ya raba sunan manzon Allah a tattare da sunan shi. Idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, duk wanda ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah, sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yace Allah ya umarce su su kira manzon Allah filinin wajen tausayawa, wa tawadu, da kankantar da kai. Wai kiran sunansa ma sai ka yi a hankali, sai ka kankantar da kanka, sai ka kankantar da kanka. Yace wala yaqulu ya Muhammad fi tajahum, kar ku ce ya Muhammad cikin wauta da shirme. Usama ibn Sharik rahimahullahu ta'ala yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ashabahu haulahu, sahabban manzon Allah sun zagaye shi, ya ce ka annama ala ru'usihim at-tayr, ya ce wallahi kamar tsuntsaye ne aka dora akan su, kowa ya yi shiru ya nutsu saboda tsananin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa girmama manzon Allah yana raye wajibi ne, girmama manzon Allah bayan ya koma ga Allah wajibi ne. Alqadi Iyad rahimahullahu ta'ala yake cewa wa'alam, ka sani, anna hurmatan nabi sallallahu alaihi wasallam, alfarman manzon Allah, mutuncin manzon Allah, girman manzon Allah, ba'da mautihi, bayan ya rasu, wa tawqirihi, da girmama shi, wa ta'azimihi, da darata shi, lazimun. Yace wannan dole ne. Manzon Allah ya koma ga Allah, dole ka girmama shi. Manzon Allah ya koma ga Allah, dole ka darata shi. Manzon Allah ya koma ga Allah, dole ka ɗaukaka shi. Manzon Allah ya koma ga Allah, dole ka yi ladabi gare shi. In banda manzon Allah, waye in kai mai salati Allah zai dawo masa da rayuwarsa ya amsa maka wannan salati? In ka ce assalamu alaika ya Rasulallah, Allah zai dawo da rayuwarsa ya ce wa alaika salamu ya fulan, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ce wa zalika inda zikirihi. Ya ce me za ka yi ka girmama manzon Allah bayan rasuwarsa? Ya ce hatta ambatansa ma bayan rasuwa sai ka girmama shi. Wa zikiri hadithihi, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu dole ne ka girmama hadisan manzon Allah, kai riko da hadisan manzon Allah, kai aiki da su. Yace wa sunnatihi, dole ne ka riƙe sunnarsa kai aiki da ita. Yace wasma ismihi, da kuma jin sunan manzon Allah ma dole ka girmama shi. Yace wasiratihi, da sirarsa, wa mu'amalati alihi, da mu'amala da iyalan gidan manzon Allah, wa ta'azimi ahli baitihi wa asma'ihi wa ashabihi, da girmama ahalin gidan manzon Allah da kuma girmama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙi na biyar wanda zan tsaya a kansa saboda lokaci shine salati ga manzon Allah. Salati ga manzon Allah. Duk wanda baya manzon Allah salati yayi asara. Duk wanda baya salatin manzon Allah ya taɓe duniya da lahira. Duk wanda baya salatin manzon Allah ba zai samu rabo a wajen Allah ba. Bari in faɗa muku wani sirrin salati. Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu. Allah ya ce lalle Allah da mala'iku suna yi wa annabi salati. Sai ce ya ku masu imani, ku yi salati gawa ga annabi, sallu alaihi Ku yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wa sallimu, ku miƙa wuya gare shi. Taslima, me taslima? A'a, za ku kuɓuta daga dukkanin bala'i. Wannan shine sirrin taslim, kuɓuta daga dukkanin bala'i. Duk wanda yake salatin manzon Allah, duk bala'in da ya shiga Allah zai fitar da shi. Duk wanda ya shiga wani irin yanayi na damuwa, ya to manzon Allah salati, sai Allah ya kuɓutar da shi daga wannan yanayi da ya shiga cikin damuwa. Salatin manzon Allah yana daga cikin abin da yake ƙara kusantar da mutum zuwa ga Allah, yana daga cikin abin da yake ɗaukaka darajar mutum, yana daga cikin abin da mutum zai samu albarka duniya da lahira. Shi yasa bayan Allah mu riƙe salati ga manzon Allah, mu yawaita salati ga manzon Allah, musamman a daren Juma'a da ranar Juma'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.
Laifin daɗi ƙarewa. Na san dai malam ba abin da zai faɗa ne ya ƙare ba. Ya duba maslaha ce ta mutane, shi ya saka malam ya haƙuri sauka kan wannan mumbarin. Amma na san ba da mutane suna son malam ya sauka wannan mumbarin ba, don kuma sai da menene ya girgiza mu, ya jijjiga mu, ya tabbatar mana da wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun ji shi ma dai ya faɗa abin da mai dubin isa ke cewa, saki kowa, ƙyale kowa, ka kama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce a saki kowa, a ƙyale kowa, a kama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Me muke zauna a duniya? Me abin daɗi a duniyan nan? Me za mu faɗa a Allah subhanahu wa ta'ala? Soja da rutuba ta soja har ya kai lieutenant, amma ya kwaman ya zagi, ya ɗura manzon Allah ashar, yana gidan soja. Fasto, babban fasto, ya zazzagi manzo sallallahu alaihi wasallam. Wai ƙasar akwai tsofin janarorin soja musulmi, akwai shugabannin ƙasa su Babangida, su Abdulsalami, duk suna nan cikinmu. Akwai manya-manyan sojoji, duk suna cikinmu. Akwai manya-manyan 'yan siyasa, akwai ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro, akwai NSA, akwai daraktoci na DSS. Kuma ba ku kama shi da sunan addini ba, ku kama shi da sunan sun karya constitution, in kuna tsoron a ce ku musulmi ne ma.